إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 29 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 12 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan shine karatunmu na nawa, malam?
239.
239. A zan rubutawa saboda a zan rubuta gefen littafin saboda ka radda malam baya na wani sai ya gaya mun koko. Yawa. Ina ne za mu tashi?
وعنه أبي ذر وعنه.
وعنه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ai yau dai an karbo daga gare shi, shiwa kenan? Abu Huraira dai ko?
Ai haka, Abu Hurairah.
Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahasadu. Nan ne ko? La tahasadu, kakku ya hasada. Muna ganewa ko? Hadisi yana nuni akan cewa ainihin hasada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ta, domin da ya ce kakku ya hasada hani ne, hani kuma abin da yake nunawa haramci, hasada haramci. Muna ganewa ko? Kuma abin da hadisi yake nunawa kan in yi maka hasada kai ma ka yi mani, kan mu yi ma juna hasada, ka ce kana man ni ma yana maka, shine la tahasadu, daga almuhasada ne, almufa'ala, tsakanin bangarori guda biyu kenan. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya na kowane ɗaya daga cikinmu ya yi ma ɗan uwan shi hasada. Muna ganewa ko? Haka nan ma da haka za mu iya gane cewa kuma an hana ni kadai in yi maka hasada kai baka mani, ba wai dole sai yana maka ba kana mani sa'an nan ta zamanto haram. Ko da ni na maka hasada kai baka sani ba, ko kuma kai kana yi mana hasada ni ban sani ba, haramun ne. Kuna ganewa? Mu yi ma juna, ka san akwai lokacin da za mu yi ta mu juna hasada, ni ina kai kana yi, akwai lokacin da kuma wani ke yi wani bai ma san wani na yi ba, to duka haramun ne. Kowace irin hasada ba ta da kyau. Duk da yake in kai mana hasada irama yana daga ɓangaren mi jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Amma dai duk da haka nan an hana yi mu hasada, an hana mu mu yi ma junan mu hasada, baya da kyau. Muna ganewa ko? Hasada mun yi magana ta can baya cewa tana daga cikin abubuwan da ba su da kyau, addinin Musulunci bai yarda da su ba. Muna ganewa ko? Saboda ka hasada haramun ce, ba ta da kyau. Duk mai yin ta to yana saban Allah, yana aikata zunubi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tanajashu, kuma ku bar yin ƙarin kuɗi, ku bar yin tayin ƙarin kuɗi wurin sai da kaya. Wannan ma mun yi bayanin shi can baya na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anin najish. Can karatu tun bara ya ma wuce bara ko? Tsohon karatu ne cikin littafin da yake bayanin sai da saidawa. To akwai abin da ake ce ma annajish. Yawwa, ka zo ka iske mutum yana tayin kaya sai ka ƙara, ba don ka sayi ba, don shi ma ya ƙara, shi kuma mai kayan daga bayan sallama sai ya baka wani abu saboda ka taimaka mai ya samu riba mai yawa. Shi ake ce ma mai munajasha.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yani daga mi? Daga munajasha. Abin da ya sa manzo Allah ya hana ta, saboda tana kawo adawa, tana kawo kiyayya tsakanin musulmi. Shi yasa duk abin da zai kawo kiyayya, ya kawo gaba, ya kawo wato hamayya tsakanin musulmi, musulunci yana kore wannan abu. Kuna ganewa ko? Wato ka zo ka iske mutum na sayan abu, yana sayan rago misali, an ce mai ya kawo jikka 100, sai ce 80 misali. Kai kuma dama kana ta yawon ka, aikin ka kenan cikin kasuwa, cikin kara, ba ka da wani aiki sai wannan aiki kawai, kana ta yawo kare da hauka. Shi kenan kana jin wannan tayin, sai ka zo ka diba ragon, ka diba da kyau, sai ka ce a sai da man 100. Shi kuma mai saye kaga ya ga rago mai kyawu ya kwanta mai gari, yana so ya sayi shi, ya taya 80, an ce albarka, kai kuma sai ka ce ma 100, kamar baka ji an ce 100n ba. Shi kuma mai kayan tun da ya ga ka mai irin wannan tirgin har ka zuba 20, zai ce albarka. To kai kuma kai da ka taya 80, ka ji wani ya taya 100, ya za ka yi? Kuma ka ga rago ya maka, sai ka ce to da Allah na ƙara 5, ce albarka. In an yi sa'a ce ya ƙara 10, shi kenan. Kuma shi ma da ma ragon baya wace 80 ɗin ko 85. To kaga an samu nawa? An samu kuɗi da yawa. Kai kuma ko shikka aka baka ko shikka 2, tunda abun da yawa, yawo kake kana ta irin wannan abun ana baka, wani ya baka 100 ma, wani ya baka shikka, wani ya baka shikka 2, wani ma sai ya baka 5. Saboda kasa ya samu 40 ko 50. To manzo Allah ya ce a bari yin haka nan. Amma ba a hana taya kaya dan a sai ba. Yawwa, wani ya taya ka ji an ce mai albarka, sai ka ce na sai 85, saboda sai za kai. Ina fatan muna ganewa. To irin wannan nau'i na kasuwanci haramun ne, ba da kyawu. Ka ƙara ma kaya kuɗi ba don ka sayi ba, sai don ka ƙara ma mai sai da kaya riba, domin shi kuma ya sallame ka daga baya. To wannan baya da kyawu. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tanajashu. Abu na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tabaghadu. Manzo Allah ya yi hani daga muki junanmu. Shi ma tabaghadu kamar tahasadu ne, ma'ana ka in ƙika kai ma ka ƙi ni, kuma ka in ƙika kai kana so na, ko kuma kai ka ƙi ni ne ina son ka. Ƙiyayya ba ta da kyau. Kuna ganewa ku? Shi ma wannan baya da kyau. In ta ɓangare guda biyu ne kowa na ƙin juna, haramun ne. In ma ni ke maka kai baka mani, shi ma haramun ne. Ko kai ke man ni ba ni maka, haramun ne. Duka baya da kyau. Muna ganewa ko? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani daga ainihi fuskantar juna da ƙiyayya, fuskantar juna da ƙeta da gaba. Yawwa, ni in maka kai ka mani, ko kuma ɗayan mu na yi ɗaya ba yi, haramun ne. Kuma hani ne aka yi daga wato aikata dukkan abubuwan da za su kawo gaba da ƙiyayya tsakaninmu, saboda gaba da ƙiyayya ba ta kasancewa sai da wani dalili, sai da mafari. Muna ganewa ko? Ko kuma wato zargin da ake a nan wurin shine ƙiyayyar da aka yi ta ba don Allah ba. Ka ƙi mutum ba don Allah ba, amma ƙiyayyar da kai don Allah, to wannan ibada ma ce, za ka samu lada wurin Allah. Ko ba haka ba? Saboda ƙi don Allah da soyayya don Allah ibada ne, yana daga cikin imani da Allah subhanahu wataala. Amma in ji kawai ba ni son ka, in ji ina ƙin ka, ba ni ƙaunarka, ba ni son ganinka, ba ni son ci gabanka, ina jin haushinka, ba dan ba ka sallah ba, ba dan ba ka azumi ba, ba dan kana fasikanci da fajirci ba, ba dan kana aikin asha ba, haka kawai ba ni son ka ba saboda wata ma'ana ta addini ba, saboda wata ma'ana ta duniya. To Allah subhanahu wataala ya hana mu irin wannan kiyayya. Amma za ka ƙi mutum saboda mi? Saboda ya ƙi Allah. Za ka ƙi mutum saboda ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibada ce, za ka samu lada wurin Allah subhanahu wataala. To manzo Allah ya hana irin wannan sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tadabaru, Kuma ku bar juya ma bayan ku juna. Muna ganewa ko? Ku bar juya ma junan ku baya haka, ni in baka baya, kai ma ka bani, shi ma dai in maka kai ma ka mani, baya da kyau. In juya maka baya, kai ma ka juya mani baya, baya da kyau. Haka ma in zo wurinka neman taimako, in zo wurinka ka kama mani, kana iya kama mani, kawai ka bani baya, ka mani dungu, ka kasa shiga cikin lamarina domin ka taimake ni in hita daga wahalar da nake ciki, to an hana. Ko da ni ban maka ba, kai kaɗai ke yi, baya da kyau. Wajibi ne duk lokacin da musulmi ya zo neman taimako wurin ɗan uwanshi musulmi ya kama mashi, in dai yana da iko, in dai yana iyawa, to kar ku juda ma bayan abin nan junan ku baya. Yawa, kakka bani baya, kana iya mana hanya, kana iya kira ma, kana iya kama hannuna mu tai wurin wani wanda za ya kama, kuma kana da gaskiya. Abin da ake so dai, duk lokacin da za ka kama ma ɗan uwanka ya zamanto yana da gaskiya, zalunta shi za a yi, hin ƙarhi za a nuna mai, to sai ka nuna mi kai ma kana da ƙarhin da za ka nuna wa ka cuce shi. Amma ba ya da gaskiya, to ka bari shari'a ta yi aikinta. Domin in ka tsamo shi daga wannan rishin gaskiyan, to ka yi taimako akan rishin gaskiya, ka yi ta'awun alal ismi wal udwan. Amma Allah ta'ala ce mu mai wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaki junanku akan kyautatawa, ku taimaki junanku akan bin Allah subhanahu wataala da kiyaye dokan Allah. Saboda haka kenan ba ya da kyawu kwata-kwata mu zangi juya ma bayan mu a junanmu baya, mu ki taimakon junanmu, mu kau da kai daga abin nan. Ko da ma ba taimaka ma mutum za ka yi kan ka hidda daga cikin matsala ba, mutum ya ma sallama ka ki amsawa, shi ma yana cikin tadabur. Assalamu alaikum, ka ƙyale shi. Muna ganewa ko? Ko shi ba ya da kyawu, bai kamata ba musulmi dan uwanka ya gaida ka, kai kuma kai banza da shi ka ki amsa mashi. Duk wanda ya wannan shi ma ya shiga cikin wala tadabar, ka ku juya ma junan ku baya. Allah ya taimaka mana. Abu na biyar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Kada wato sashen ku yayi cinaki akan cinakin sashi. Muna ganewa ko? Kakka zo ka iske dan wanka yayi cinaki ya gama, kai ma ka yi mi, ka ce kai ka an saida mashi, yana ƙoƙarin hiddo kuɗi, kawai sai ka ce na sayi kaza. Haramun ne wannan. Duk lokacin da ake cinaki kuma an karkata an sallama ma mai sayan kaya, to haramun ne kai ma ka ƙara. Kuma kaga saboda son zuciya ko son rai ko jahilci muna aikata irin waɗannan abubuwa, ko ba haka ba? Wurin motoci, wurin gidaje, wurin filaye, wurin kayayyaki, duk muna wannan abu. Sai mutum ya zo ya yi cinaki, ya sai wani fili, ya saye shi misali miliyan 5, wani na son wannan hili yana jin labari, sai ya ga mai wurin ya ce ni na sayi miliyan 10, saboda shi kuɗi wurin shi ba wani abu ne, kuɗi wurin shi ba matsala ba ne. Sai ce ya sayi nawa? miliyan 10. Shi kuma mai sai da wuri ga kai ya ci riba yan miliyan 1 ko 700 ko 500, wannan ya zo ya ƙara mashi ma miliyan 5, kawai sai sai da yana zuwa sai ce kai wurin nan an hasa sai da shi, to haramun ne wannan. Aiwa ga kuɗinka, gaskiya na fasa sai da. Sai daga baya ka ji labari ashe ba fasa yayi ba, ashe dan hali yayi. Bai masan zuciyar shi da san rai kawai ya je sallama shi da farashi mai tsada. To ba a haka nan. Amma an kaji misali mutum ya taya miliyan 5 ba a saida mashi ba, kuma ya tafi ya juya baya ya haƙura, kai kana iya in ka ji labari ka ce kai ka ƙara misali 500 ko 200, abinda dai kake iyawa. In ma biyar ɗin kake iya ƙarawa, tun da dai kana son wurin, bayan an ƙi sallama mai kai ka ji labari, babu matsala. Amma ana cinaki har ma ɗan uwanka ya ƙare, kuma ɗan uwanka ma yana cinaki baya da kyawu, ko da ba sallama mai sai ka bari in ya fasa sai kai ka zo. Makaruhi ne, baya da kyawu. Muna fahimta ko? Baya da kyawu, yana tayawa sai in Wantare ne ake yi. Yawa, in ana wantare ana wa za ya sayi, yawa wane ya taya kaza, wa za ya kara, wato wannan ban matsala, sai a kara, saboda an zo da abin da wannan siga tallaki ana gwada ma mutane ina mai kari, wane ya sayi jikka, ina mai kara, wani ya ce ya kara dala 10, wani ya ce ya kara kadagu, wani ya ce haka dai, idan ba mai karawa to kaga wannan babu matsala. Amma kaya ne yadda aka saba saida su, ba wani dare ake ba, an kasa su ne ana saida, wani ya zo ya taya, kana ji ana ciniki, baka cewa to ni na sayi kaza, domin wannan yana haddasa mi sai ka ja hushin wannan mutumin, domin yadda yake iya sayi kai ba ka iya sayi, kaga kuma ya bata maka mi ya ba duk da ka gan shi sai ka ce wancan mutumin dan bakin ciki in ka daɗe baka yahi mashi ba. Allah ya kiyaye. To da haka wannan ma mun yi shi jan baya. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamanto bayin Allah ‘yan uwan juna, ko ku zamanto ya ku bayin Allah ‘yan uwan juna. Mana ku nuna ‘yan uwantaka, ku nuna ya kamata tsakaninku da abokan zamanku, tsakaninku da ‘yan uwanku na addini. Ku nuna ya kamata, ku nuna ‘yan uwantaka, domin yana daga cikin wato haƙƙin bayan Allah, haƙƙin zamantakewa tsakaninmu mu musulmi, tsakaninmu akwai tsakaninmu da musulmi, akwai tsakaninmu da wanda ba musulmi ba, akwai haƙƙin zamantakewa, shine kamna da soyayya da kuma ainihin fatan alkhairi da kuma son kowa ya ci gaba. Wannan da haƙƙi ne da Allah ya ɗora maka akan ‘yan uwanka, yadda kake so ka ci gaba su ma su ci gaba. Wannan bai hana kai ma ka ci gaba. Dan ka so dan uwanka da karuwa, kai ba ragewa za kai ba. Domin duk wanda ya kasance cikin kulawa da matsalar dan uwan shi, to Allah ta'ala sai ya kasance cikin matsalar shi. Duk wanda ya taimaki wani sai Allah ya taimake shi. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Haka Allah yake. Hal jazaa'ul ihsani. To idan abin duniya ya zo gaban mu kawai sai idanun musulhi wannan abin shi kadai, ba mu tuna girman Allah subhanahu wataala, ba mu tuna girman Annabi sallallahu alaihi wasallama, soyayyar mu da Allah da manzo Allah da karantarwa addini duk sai mu manta ta, wannan abin shi kadai muke kallo. Wannan ba daidai ba ne. Innamal mu'minuna ikhwa. Allah ta'ala ya ce mu'mine fa ƴan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sasanci tsakanin ƴan uwanku guda biyu, wattaqullaha, ku kiyaye dokan Allah cikin rayuwarku gaba ɗaya, la'allakum turhamun, domin a yi maku rahma. To saboda haka kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamanto wato ya ku bayin Allah, ku zamanto ƴan uwan juna, mana ku zamanto ƴan uwa kamar yadda kuke ƴan uwantaka ta jini, to ƴan uwantaka ku ta addini ita ma ta zamanto kamar haka nan, wurin tausayi, wurin soyayya, wurin taimakayya, wurin taimakon juna da yi ma juna nasiha. Dukkan abin da wato ‘yan uwantaka ta jini ta kumsa, to ya kamata ku gwade shi tsakaninku da ‘yan uwanku na musulunci na addini. Kar ku yarda ce ‘yan uwantaka gabaki take, muna ta cutar kanmu, muna ta zaluntar kanmu. In muka yi haka nan ba mu yi daidai ba, ba mu yi aiki da ‘yan uwantakar da Allah subhanahu wataala ya ɗora mun ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Ma'ana dai inda musulmi yake dan uwan musulmi ne. Wannan yan uwantakar dai da aka ce wa kunu ibadallahi ikhwana, kuma sai aka kara me? Sai aka kara akkadawa cewa al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lami la yazlimuhu, ba ya zalunta shi, saboda mi? Saboda dan uwan shi ne. To haka muke saboda Allah, ba mu zalunta junanmu. Oh, duk zaluncin da ake garin nan tsakanin wa da wa ake yi? Tsakanin musulmi da musulmi, ba daidai ba ne. Zalunci haramun ne. Ko manzo Allah ya ce musulmi dan uwanka ne, kakka cuce shi, kakka zalunce shi. Duk damfarar da muke wa muke ma, ni musulmi ne, kai musulmi ne, in damfare ka kai ma ka damfare ni, in cuce ka in zalunce ka kai ma ka yi mani.
To ba wai tsakaninmu ba, ko tsakaninmu da kafirai muka yi zalunci, mun yi abin da Allah ba ya so. Ko kafiri muka yi ma, mun nuna mashi addinin mu addinin cuta ne, addinin zalunci ne. To ballantana tsakaninmu. Saboda haka mu daina cutar kanmu, mu daina zaluntar kanmu. Al-muslimu akhul muslimi la yazlimuhu, ba ya zalunta shi, wala yakhdhuluhu, sannan kuma baya jayewa, baya sumbule mashi, baya barin kin taimaka mashi. Shine ake cewa al-khizlan. Wa kana shaytanu lil insani khadula, shaytan ya kasance mai sumbulewa ne ya bar mutum. Haka shaytan yake, shigo shigo yake ma ba zirhi. Sai ka shigo sai ka gane kalimi ba ka yi hita, ko me aka baka ba a hiddo ka. In shaytan ya tilla ka cikin wani rami na masifa da bala'i, to ba za ka hita daga wannan wurin ba, kuma sai ya tsere ya gudu ya barka. Kamathali shaytani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Haka shaytan yake, ya ce ma kai zama kafiri ba abin da za ya faruwa. Kafircin nan cikin shi akwai walwala, ba ruwanka da wata doka. Waɗannan ma su suka sa kansu, duk an zo an dabaibaye su, an hana duk komi ba ya da kyawu. Kaje kai kafircin ka kawai. Falan ma kafara, kana zama kafirin sai shedan ya ce to ba ruwana fa, ni ba ruwana da kai ma, kai ni Allah ma nake tsoro. Allah da ka kafirta da shi to ni ina tsoron shi. Haka yake, haka ya nuna ma a yaƙin Uhudu, haka ya nuna ma abin nan yaƙin Badar kai, haka ya nuna ma kafirai. Ya hito ƙarara ya ce a ta yi yaƙin. Ana fara yaƙin ya ga mala'iku suna bayyana, ina falamma taratil fi'atani nakasa ala aqibaihi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Ya dan ya gudu tserewa yana zuwa bakin tekun Maliya dinzuma ciki. Ana yawa ne ana kiran shi, ya Najdi, ya Sheikhun Najdi, ana kira kai. Kawai ya zunduma cikin ruwa ya tsere. Shi ya ce a taho yaƙin ba abin da ya ce yana tare da su. Wa qala shaytanu lamma yawwa inni ma'akum, ya ce yana tare da ku ayi yaƙin ba abin da zai faruwa. To haka shaidan yake. To ba a so irin wannan rayuwar ta shaidanci ta zamanto tsakanin musulmi da musulmi. Ka tunzura musulmi cikin wani bala'i kuma ka tsere ka ƙyale shi ka bare cikin wannan bala'i. Kar ka zama shaidani. To la yakhdhuluhu, musulmi baya sumbule ma dan uwan shi musulmi, wala yahqiruhu, sa'annan kuma baya wulaƙanta shi, baya rena shi. Musulmi bai rena musulmi. Wala yahqiruhu, kaji musulmi baya rena musulmi, ma'ana ka zanki kallon shi wani sakare, wani wawa, ka rena shi, ya gaida ka ki amsawa, ka ce ya bar zama tare da kai saboda bai kai wannan matsayin ba da sauransu. Musulmi ana son shi ya zamanto mai son yan uwan shi musulmi. In ya miƙo ma hannu ka amsa, in ya gaida ka ka amsa, in ma kai ka gane shi kai saurin gaida shi, kai saurin ma miƙa mai hannun. Duk wannan yana nuna musulmi girma gare wurin Allah. Musulmi ba, manzo Allah ya ce saboda girman musulmi ba, da a kashe ran musulmi guda ɗaya gara a je a rushe Ka'aba. To me wannan daraja kuma zaka wulaƙanta? Roshe Ka'aba da Allah kaskanci ne aka mata, wulaƙanta ko girmama ta aka yi? To gara a wulaƙanta ta da a wulaƙanta musulmi. Ashe abin da kake yi na rena musulmi da kaskantar da shi, in ma dai son zuciya ne ko san rai ko kuma baka san abin da kake ba, baka san wa kake ma wannan ba. Wannan halitta ne mai girma wurin Allah subhanahu wataala. Kenan kaga ba ya da kyawu, bai kamata ba muna rena junanmu ba. A ce muna sallah wuri guda ɗaya amma mun rena junanmu. Muna sallah wuri ɗaya amma muna kaskantar da junanmu. Anya mun gane ibadan ka? Kun san me yasa Allah ya ce mu zo mu yi ibada masallaci sau biyar ga yini? Saboda mu ƙara rungumar junanmu, mu ƙara riƙe junanmu, mu ƙara sanin junanmu. Wani mutum ina ka san shi? Masallaci ka san shi. Wani mutum daga nesa yake zuwa saboda yana samun natsuwa masallacin da yake zuwa sallah. Ƙasa wani za a zanki tawa daga nesa don yin sallah wani masallacin.
Wani da motan shi, duk tsadan nan man nan da ake yi, wani da mota za yi tahowa. Wasu ma tahowa suke yi, group suke yi su taho wani masallaci don su yi sallah. Ya kamata irin waɗannan mutanen da suke iske ka kai dan unguwa ka san su, su ma su san ka. Ku ƙara ƙulla zumuncin addinin musulunci tsakaninku, kuma ku girmama juna, a san girman juna, a daranta juna, kan wani ya rena kowa. Domin rena musulmi ba kaɗan ba ne, ba laifi ba ne ɗan ƙararren, babban laifi ne ka rena musulmi. Kuma kaga da haka muke, wallahi rayuwar da muke kamar muna rayuwa ne tsakanin musulmi da kafirai. Irin rayuwar musulmi da kafiran ma in ta kai irin ta zamanin ana fada ana yaki, haka muke rayuwa fa. Tsakanin musulmi da kafiri ma ba a yarda a irin wannan rayuwa ba ta mi ta wulakanci ba. Dan yana kafiri kawai ka wulaƙanta shi ba. An ce kakka ci haƙƙin shi, kakka zalunce shi, kakka ci mutuncin shi. Ba dai kasan shi da addinin shi, amma ba hana ka zanna tare da shi ba, ka yi mu'amala da shi ba, ka yi maƙwabtaka da shi, haka kyautata mashi. To sai ka iske musulmi da musulmi kaman ka rasa ma da mi za ka kamanta rayuwar, dan ta wuce rayuwar musulmi da dan rayuwar musulmi da kafiri akwai kyautatawa. To shi babu wannan, ba sani ba sabo. Inda ka san shaidan, to bara ɗauko babban shaidan, kamar shaidan ne ya sabko kake maƙwabtaka da shi, kake zamantakewa da shi, haka muke ɗaukar rayuwarmu. Sai wanda ranka ya maka kawai shine zaka kana girmamawa, kana kulawa da shi. To wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah ya ce ka ai haka. Wala yahqiru, duk musulmi dan uwan musulmi ne, kai ya kaskantar da shi, kai ya wulaƙanta shi, kai ya rena shi, kai ya maida shi ba komi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taqwa ha huna. Manzo Allah ya ce tsoron Allah yana nan. Wa yushiru ila sadrihi, yana yin nuni zuwa ga ƙirjin shi salasa marrat, har sau uku. Manzo Allah yana cewa taqwa ha huna, tsoron Allah yana nan, tsoron Allah na nan, tsoron Allah yana nan cikin zuciya. Bi hasbi mri'in min sharri, ya ishi mutum sharri an yahqira akahu almuslim, ya wulakantar da dan uwan shi musulmi. Ma'ana ishe ka sharrin da zai kai ka wutar jahannama a ce ka wulaƙanta. Ma'ana a ce ba kai komi rayuwarka ba, kawai sai rena musulmi kai, to shi kadai ya ishe ka wando da riga ya jefa ka cikin wutar jahannama. Kaga ba ƙaramin laifi ba ne a ce shi kadai ya ishi mutum sharri. Ce duk wata biyayya kayi, amma nan dai ba ka yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya koya ma ka girmama musulmi, sai ka wulaƙanta shi. To wannan kadai ya ishe ka sharrin da zai kai ka cikin azaban Allah subhanahu wataala. Allah ya kiyaye. Saboda haka kenan baya da kyawu jama'a, mu kiyayi irin waɗannan mugayen halaye da waɗannan mugayen ɗabi'u waɗanda musulunci ya ainihin haramta mana yin su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullul muslimi ala muslimi haram, duk musulmi akan musulmi haramun ne. Ma'ana haramun ne jininmu, haramun ne dukiyoyinmu, haramun ne mutuncinmu, haramun ne duk wani abu da Allah subhanahu wataala ya haramta mana. Damuhu, jini haramun ne. Ma'ana haramun ne ka zubar da jinin dan uwanka musulmi, ka dan kwantale shi ko yaya jini ya zuba haramun ne. Ballantana uwa uba dada, ballantana ka cire mai kan dan yatsa, ko ka bige mai haure, ko ka bige mai hanci ta zuba, ka dan kwarzane shi ma haka da reza, haramun ne, ko aska. To ina 'ya'yan musulmi waɗanda su ka rasa ma 'ya'yan wane ne, masu yawo da addina suna saran mutane, masu yawo da wukake, zinduma zinduma wukake, waɗanda suka banzatar da zubar da jinin mutane. Ba ruwan shi kawai da rigima ta ɗan kaure kawai sai kaga kawai an hiddo wukake ana ta sare-sare. Ɗayan musulmi ne, uwayensu musulmi ne, kakanninsu musulmi ne, makwabtansu kowa musulmi ne, kuma musulunci yana fada da wannan abu, ina suka samu shi? Ko kaga suna yawo da sanduna, yawa suna nan sun aje sanduna aje kamar 'yan banga, aje suke kawai sandunan suna nan. Da an ce ar fada kawai sai ga kowa ya ɗauko sandan shi, a samu mutane a ta tika ɗip tip tip a ta bugu.
Wani daga nan za a karya mai wani kashin jikin shi, wani daga nan za a taba kwanyen shi, daga nan ya samu rikicewa ga kai. To duka wannan haramun ne, fada haramun ne, zubar da jinin musulmi haramun ne. Wa maluhu, haka ma dukiyar musulmi haramun ce ka ci ta ba tare da haƙƙin shi ba. Haramun ne ka ci dukiyar musulmi, ba ya da kyawu ko kaɗan ka taɓa dukiyar musulmi sai da daɗin rai shi. In ta zo hannunka ka ba shi abin shi, in ka ci bashi ka maida mashi, in ya aike ka aka yi saura bai ce ka ɗauka ba ka maido mai abin shi, an baka ka kai mai ka kai mashi, kakka ga yawan abin ka ce ka dishi kadai. Haka ma mutuncin shi, kakka zanna ka zidda mutuncin dan uwanka musulmi, kakka zanna wani wuri kai taɓata shi, kai ta zagin shi saboda dai a bar ganin darajar shi. Wannan duk baya da kyawu, duk haramun ne in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Saboda haka wannan hadisi babban wa'azi ne gare mu, kuma ya kamata mu kiyaye abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabo a cikin wannan hadisi, mu kiyaye saboda mu samu mu tsira duniyar mu da lahirar mu. Kaga wannan hadisin da za mu yi aiki da koyarwar shi, da mun yi maganin matsalolinmu da yawa, da da yawa daga cikin matsalolinmu sun kau, da mun samu farin ciki, mun samu walwala cikin rayuwarmu, da mun rabu da tsayawan harakokinmu da suka tsaya, da mun samu aiki, da mun samu haɓakar kasuwanci, da mun samu haɓakar tattalin arzikinmu, da al'amuranmu da yawa za mu manta da su waɗanda suke marasa daɗi. Amma tun da mun ƙiyan aiki da koyarwa da karantarwa ta addinin musulunci, to shi ma fa Allah, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Abin da yake tare da mu Allah ba zai canza mana ya kawo mana daɗi ba sai mun canza mummunan zamantakewa da mu'amala da muke tsakaninmu, sai mun gyara. In ka gyara Allah zai gyara maka, in ka bata kuma Allah zai barka cikin wahala. Allah ya sa mu gyara. Hadisi na gaba, hadisi na 1408. Malam ya ce wa an Qutuba ibn Malik radiyallahu anhu qala, an karbo shi ne daga Qutuba dan Malik, Allah ya kara mashi yarda. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ya kasance ya kulu yana cewa Allahumma jannibni munkaratil akhlaq, Allah ka nisantar da ni mugayen halaye, halaye waɗanda ba su da kyau, halaye waɗanda suke abin kyama ne, wala mal, da kuma ainihi mugayen ayyuka abin kyama, wal ahwa, da kuma ainihi son zuciya mugu, wal adwa, da kuma mugayen cututtuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk yana roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya nisantar mashi ya kare shi daga ɗabi'antuwa da waɗannan abubuwa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana akan ɗabi'a mai kyawu, kamar yadda Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Amma Bahaushe na cewa in kana da kyawu ka ƙara da wanka. Manzo Allah yana ƙara roƙon Allah subhanahu wataala ya nisantar, kuma yana koya mana yadda za mu roƙon Allah ya raba mu da waɗannan ire-iren waɗannan mugayen halaye. Saboda haka hadisi yana nuna mana akwai ɗabi'u masu kyawu kuma akwai ɗabi'u mugaye. Ɗabi'a mai kyawu ita ce wadda take mai ita yana da afuwa, in an mashi ba daidai ba sai ya yafi, yana da juriya, yana da haƙuri, yana da kyauta, bai da rowa, yana da haƙuri, yana da juriya, kuma yana ɗaukar cutar wadda ake mai daina jure ta, yana da jin kai, yana da tausayi, yana biyan bukatu na ainihin abokan zaman shi, abinda bai yi ƙarfin shi ba yana kamawa. Abokan zama, abokan arziki, amannan arziki, ana son mutum ya zamanto a wannan ɓangaren ka baro shi baya. Danginka na uwa da uba, ƙannanka, magajiyanka da 'ya'yansu, duk wani wanda buƙatar shi ta taso kana da halinka ka kama mashi, ka kama mashi, ka biya mai buƙata. Wannan ɗabi'a ce mai kyau. Muna ganewa ko? Ana son mutum ya zamanto haka. Haka abokanka, kun taso tare da abokai tun kuna yara, haka kuka tashi tare, kuka yi wasanni tare, kuka yi tsalle-tsalle da dire-dire da duk wani kinji tare kuka yi. To bayan kun mallaki hankali sai Allah ta'ala ya daga wasu ya bar wasu.
Waɗanda Allah ya daga ɗin nan su zanke waiwayo suna kallon mi? Yau su zanke waiwayowa suna kallon waɗanda Allah ta'ala bai daga su ba. Zanke kulawa da su lokaci bayan lokaci. Yawwa, samun masa aiki su raba su da yawo da suke ba san inda za su ba. Samun masa aiki, samun masa kasuwanci, su taimake su. In sun hidda zakka su samu wani abu kwakwara su ba su. Su kuma an masu san an masu. Yawwa, ka abokinka ya ɗauko maƙudan kuɗi ya baka, kai kuma ka zanki tunanin ba dole ya mana ma. Ina yake dole? Wannan kyautatawa ce ya ga dama ya maka. Kai kuma tunda an maka ka san an maka. Ka yi ta kanka ka san ciwon kanka cikin wannan abin da aka baka. Kakka yi tunanin to yanzu wane ya gane kenan baɗi ma sai ya ƙara mani. Waye ce ma? Kai kaɗai ne? Suna kuna da yawa. Tana yiwa naku ne wajen ku shidda ya tattara ya miƙa ma kai kaɗai. Saboda ire-irenka waɗanda yana ganin ya kamata a yi musu suna da yawa. To sai dunkulo ya baka, kenan baɗi wani za a ma. Kai kuma kana nan ka saki baki, baɗi ma ƙara maka za a yi. Baɗi sai dai ka ji miya a makwabta daɗa. Sai dai wani abokin kuma naka shi ma ya ce wallahi ni ma bana ya bani. To na san ni ko sai nan gaba za a bani. Sai ka yi magana ce a dama na baka ne ai ku kaza ne, na jere shekara 6 duk shekara zan ba wani. To ana son dai mu zan ki tuna baya. Waiwaye adon tafiya in ji Bahaushe. Duk wanda ba ya waiwaye bayan shi ya waiwayi can ya kallo can baya mutanen da ya taso tare da su ta shi ba ta yin kyawu. To dole yana daga cikin halaye kyawawa, halaye masu armashi waɗanda ake ce ma ɗabi'u masu kyawu. Saɓaninsu kuma su ne munkaratul akhlaq, mugayen ɗabi'u. Allah ya kare mu daga gare su. Haka ma ayyuka mugaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah subhanahu wataala ya kare shi daga mugayen ayyuka. Duk mugun aiki, shirka, kafirci, munafici, zalunci, yaudara, ha'inci, cin amana, duk waɗannan abubuwa munkaratil amali ne, ayyuka ne mugaye. Haka ma son zuciya. Ga addini, ga magana Allah, ga magana annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ka kiyarda ka ce a'a kai naka za ka ɗauka ko na wani za ka ɗauka. Duk girman wani bai kai Allah ba, duk girman wani bai kai manzo Allah ba sallallahu alaihi. Saboda haka idan magana wani ko maganarka ko ra'ayinka ko tunaninka ko zatonka ya ci karo da maganan Allah ko maganan annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri ka aje naka. Idan ka bi naka to ka bi son zuciya mugu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah, Allah ya kare shi. Sannan manzo Allah ya roki Allah, Allah ya tsare shi daga mi? Daga mugayen cututtuka, cututtuka waɗanda suke da wuyan lamari, kamar kuturta, kamar kyasgi. Waɗannan cututtuka ne waɗanda can wancan lokuta su ne suke ba mutane wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai yana roƙon Allah subhanahu wataala ya kare shi. Ma'ana dai hadisi yana nuna mamu neman taimako wurin Allah subhanahu wataala ya kare mu daga waɗannan abubuwa guda huɗu waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah ya nisantar da shi daga barin su. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda muka bara daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana, Allah ya samu gyara. Na'am malam.
Asha.
Karanta ko guda ɗaya sai a kira.
To masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.
Malam, wannan ta ce Allah ya jarabce ta da miji kusan shekara 9 suke tare, amma mijin ga a shekarar ga 9 yana shan giya kuma bai bari. Ta ce sun yi neman magani har yanzu ba su samu suka dace ba. Ta ce matsalar shi ne in ya shawo wani bingiyan zai zo wajenta yana son biyan buƙata, to wannan ita kuma tana kiyawa. Ta ce wai haka da take ta kyauta ko ba ta kyauta ba?
Me matsalai?
Matsalar shan giya kawai yake. In ya shawo sai zo wajenta, ita kuma sai ta ƙi yarda da shi. Ta ce wannan da take ya ta kyauta ko ba ta kyauta ba? Na biyu kuma tana neman addu'a da ko kuma tana tambaye ko hanyar da ya kamata ko yanayin da take na arman me ya kamata ta yi.
Dama bai kamata ba ma.
Shawara shawara kuɗi.
Bai kamata ba matsayinta na mutum ne kirki a aura mata mashayin giya. Ya kamata a raba wannan auren in dai ba zai bari ba. Saboda haka duk in ya shawo giya ya kusance ta, ita kuma sai ta kiya. Haka da take wai daidai ne ko ba daidai ne? Saboda tana kin shi ne saboda mi? Saboda shan giya. Ba tana kin shi ba ne haka nan kawai, saboda giyar da yake sha ne ba ta so. Kuma haka daidai ne, kiyayya irin wannan abu ce mai kyau.
Saboda haka abin nan iyayensu su shigo ciki a yi magana. A yi magana a mai fada, a tsawace shi ya bar shan giyan nan. In ba ya bari, ya kamata a raba auren, bai kamata ba a ce mace mijinta mashayin giya ne. Yana daga cikin wato abubuwa waɗanda Shekara 9 haka suke.
Shekara 9. Shekara 9 haka ne.
Shekara 9 ɗiyansu uku.
Nan?
Ɗiyansu uku, shekara 9.
Shekara 9 ɗiyansu uku.
Ta ce tana iya kawo muku shi kuma ya nasiha.
A'a. Ta kai shi iyaye su mai nasiha. Ta kai shi wurin iyayen shi ko iyayenta a mai nasiha. Mu nasiha mu daga nan muke yin ta. Allah ya shirya mu gaba ɗaya. Na'am. Kira sallah.
Aha.
Na'am.
Gartala, wannan take tambaya yawan hamma a cikin abin ga sujida take yi, ce wai ta ce bai shahi sallar ta ba, tana yawan hamma din ta zo wajen sujida.
Tana tambaya wai yawan hamma take in ta zo cikin sujada, bai shawo sallar ta, bai shawo. Abinda ba abu ne da ake da gangan ba, zuwa ne yake yi. Ko mutum na gayyato hamma da gangan? Ha? Kenan kaga ba abu ne ake da gangan ba, zuwa yake, babu wani abu.
Wannan kuma ta ce tana da ɗiya marayu, babban taɓin hankali ya same shi na ƙwaƙwalwa don saboda shaye-shaye. To shine take bara addu'a na Allah. Yanzu ta ce an kama su likita, an sako su da sauƙi, amma tana bara addu'a na Allah ba shi lahiya.
To Allah ya ba shi lahiya.
Amin. Wannan kuma yake tambaya bisa kan Laraba, wai ya ji cikin réseaux sociaux yanzu ana gayi da cewa Laraba ta ƙarshen Safar akwai wai wani abin nan, wannan Laraba ta ƙarshe akwai abin da Allah yake zartawa a shekara wanda bai da kyau. Wai shine ke tambaya ko ingancin wannan maganganun da ake
Baya da inganci. Baya da inganci.
Sawa sha Allah.
Hadisai ne amma ba su da inganci.
Masha Allah.
Shikenan.
Wanga ya ce kuma namiji ne ya armi matar shi, to baicin a wai ba ya nan, daga baya sai aka yi tsammani ya rasu, alhali kuma macen hata abin ga wata armi nihinsu. To yanzu kuma sai gashi an samu labari ashe bai rasu ba, sai ya dawo. To suka ce ya za a yanzu?
Shikenan. Sai ta koma wurin tsohon mijinta. A shekara nawa?
Bai gai shekarun ba dai, ba shi nan, daga baya an yi tsammanin ya rasu, bai gai shekarun ba.
To ya
yana dawa sai tar da kuma.
Ya danganci shekaru. Idan shekarun sun kai shekarun da shari'a ta ce mutum baya nan ana tunanin ya mutu, ko kuma ta je ta yi aure sai gashi, to shi kenan tana da zaɓi, ko dai ta koma wurin shi ko kuma ta yi zaman ta wurin sabon miji.
Haka.
In kuma bai kai haka nan ba ya dawo, shi kenan mata ya ci.
Allah haka.
Kawai shi kenan sai ta koma gidan shi.
Na'am.
Istibra'i kawai za ta yi ta koma gidan shi saboda mu'amalar da ta yi da wani.
Da wannan haka. Wannan a ƙarshe ce ya jarabta ya samu ko ga dukiyar shi ko ga rayuwar shi dai, ya ce na bara addu'a gare ku kuma ga dukan 'yan uwa.
To Allah ya maganin matsalar gaba ɗaya. Allah ya yi mana.
Amin.
Kawo mana ƙarshen wahala. Na'am.
Assalamu alaikum. Wannan yana tambaya yake kamar mahaifiyar take zuwa makaranta da safe. Da sallah ta duha, sallar duha.
To sai take duk kullum take yi. Sai wata ce mata a'a, ai ba kullum ake yi ba. In aka yi sai kuma wani lokaci kuma ake yi. To shine take tambayar ɗan nata haka ɗan ko ya inganta, ya ce to in ya je makaranta ya tambaye shi.
A ya ce mahaifiyar shi ce take yin abin nan, take sallar walaha kullum, sai wata mace ta ce mata ba kullum ake ba, yawan aka yi sai an kwana biyu kuma a yi. Walaha kullum ake yin ta in mutum ya samu dama, ma baka samu dama ba rayuwarka baka yi ba laifi ba ne. Ibada ce ta sunna, in ka yi akwai lada, in baka yi ba baka da laifi. In ka samu dama kullum ka yi ta sai ka yi abinka. In ka samu dama yau ka yi, gobe ka bari, kwana biyu kuma ka yi, duk ɗaya ne, duk dai aiki ne na lada. Amma ba a cewa ba a yin ta jere, kullum sai an yi ta in mutum na so. Na'am.
Na'am. Malam, tambaya ta biyu, idan mace tana cikin idda, kamar mutum yana ya halitta ya dinga zuwa hira wurinta ko sai ta ƙare idda?
Idan mace na idda ko ya halitta wani ya je hira wurinta? Ba a hira da ita. Ba a yi. Ba a zuwa wurin hira kuma ba a gaya mata magana aure.
Saboda shaidan yana iya ruɗarta ta ce ta ƙara idda, saboda ka yaudare ta da alkawurra na banza, ita kuma ta yaudaru ta karɓe ka, shi kenan tana ma ƙare ai maza a yi auren. To shi yasa dan ka a yi haka a zuwa ɓata idda din, yasa musulunci ce ka a mata magana aure sai dai jirwaye mai kama da wanka. Na'am.
Malam, sai tambaya ta uku, ma'aurata ne su biyu sai suka samu matsala.
Tambayoyin na shi yawa gare su.
Suna da yawa.
Duk su ne nan?
Da su ne. Amma sai da karanta wanda ya abin da shi.
Za a riƙe mutane.
Wallahi.
Tambayi.
Na'am.
Me ce?
Ma'aurata ne guda biyu sai suka samu matsala ta tsakaninsu, sai ta matsa sai ya sake ta. To da mutum ya mata saki guda, to yana gidan cikin gidan uncle ɗin shi yake, gidan kanin mahaifin shi yake. Sai kanin mahaifin ya ce mishi a'a, kawai ya mata ma saki uku gaba ki ɗaya. Shi kuma sai ce a'a, saki ɗaya zai mata, sai ya haɗa da wancan kenan saki biyu. Sai ta ce a ita gwanda ma saki ta ma gaba ki ɗaya. To sai shi uncle ɗin sai ya ce to ya kawo takarda ya rubuta mai. Sai ya ce a shi bai rubutu ba, amma zai dinga gaya mai a yaran su. Sai ya gaya mai zai rubutawa, sai to ya rubuta saki uku, shi kuma sai ya rubuta saki ɗaya a matsayin ga yadda Eh, shi mijin ba, sai rubuta saki ɗaya, da mutum ya mata ɗaya kenan biyu kenan.
Shi mijin?
Amma shi da uncle ne ke gaya mai ya rubuta mata saki uku, sai ta shi saki biyu zai. To shi ne sai rubuta saki biyu ya ba da. To shi ne ke ta ya arman sa yake, arman yana nan ko?
Yana nan.
Na'am.
Mutum ne dan uwan baban shi ya ce ya saki matar ya saki uku, ya ce ya rubuta, sai ya ce abu da ni in gaya maka zan ki rubutawa. Shi dan uwan baban shi ke waɗi ka ce ka saki matar ka saki uku, shi kuma sai ya ce ya saki matar shi saki biyu ko ɗaya?
Saki ɗaya da
Sai ya ce ya saki matar shi saki ɗaya a rubutun.
Sai ya ƙara.
Shi ana gaya mai uku, shi kuma yana rubuta ɗaya. To akwai aure tsakaninsu? Akwai aure mana. Dama can akwai guda, yanzu ga guda.
Biyu kenan.
Biyu kenan ko?
Na'am.
To akwai aure tsakaninsu, domin igiya aure ba gare shi take ba, gare shi take, ba ga kanan baban shi take ba, bare ya sa shi. Muna ganewa? Saboda haka shi kuma sai ya sa ɗaya, shi kuma ce mai yake uku. Da haka akwai aure tsakaninsu. Na'am.
Na'am. Malam, akwai wani hadisi da yake bayani kan duk Laraba, ranar Laraba tsakanin azahar Tsakanin azahar da la'asar idan mutum ya yi addu'a Allah na karɓa, ko ya inganta wannan hadisi?
Wannan yanzu muka yi shi. To. A wai akwai hadisin da ya ce duk ranar Laraba tsakanin azhar da la'asar in kai addu'a Allah kullum yana karɓa addu'a. Babu wata rana wadda aka keɓance wadda sai ita kada yake karɓan addu'a. Yawa, sai dai juma'a, ita ma ba an ce sai ita ba, an ce cikin ta dai akwai wani lokaci mai falala, saboda falalan yinin ba za ka dace da wannan lokacin makana addu'a sai Allah ya biya maka buƙatar. Kaga ba an ce ba shikenan daga ran nan an kulle kuma sai wata juma'a ba, a'a, ita falala ce tata. Saboda haka wannan bai inganta ba. Na'am.
Na'am, sai wannan tambaya malam, mutum ne yake da mata guda biyu, suna yawan tambaye shi, suna yawan fita. To yanzu daga ba sai ce kasa ma ƙara hita, duk wadda ta fita ba da sanin shi ba to Allah ya isa bai yafe ba. To shi suke tambaya ya arman su yake in sun hita.
Eh, sun shiga cikin laifin Allah, sun shiga cikin zuni. Mutum ne matan shi suke hita ba tare da sanin shi ba, sai ya ce daga yau da wadda ta ƙara hita Allah ya isa bai yahi. To wayaya zamantake aure na nan, Allah ya isa kuma tana nan. Mana masu kaidi ya ce duk wadda ta hita Allah ya kama ta da laifi, ai ba cewa ya sake ta ba. Saboda haka duk wadda za ta hita in ba abun mata ba, mutum ya zo ya aje ku kuma ku zanki hita ba tare da sanin shi ba, na ba daidai ba ne. Mace arziki mai neman ta gama da duniya lafiya ba ta hita daga gidan mijinta ko ba yana ko makwabta ne, kowa da kowa ta hito ta fada wata kowa, ba a haka nan, sai da izinin miji, sai ta kira shi ta ce zan shiga wannan kowa ta dama gidanmu ko ta hagun ko mai kallon gidanmu, ki zaman ki, ki bari kawai ki ƙyale, ki zaman ki kake hita, shikenan ki zaman ki. Aljanna ki tana ƙarƙashin kafan mijinki, sai ya daga ki shiga, in bai daga ba kuma shikenan. To bai kamata ba a ce mace ta zamanto, Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, yawan hita, ai ta hita babu gaira babu sabab, ai ta hita kawai, mace kawai ta ji kamar an riƙe ta cikin gida bari ta hita, ba ya da kyau wannan. Mata cewa aka yi su zanna cikin gida, ba bi so wannan fil buyut, ko tsare su zanna cikin gida, ba za su hita ba sai da abin da kai ma an ba dan buƙata me zai hita kawai.
Kai ma da za a ce abincinka da suturarka da komi na kai ka tai waje ka yi mi ka zanna ku yi ta soyayya kawai cikin gida. Amma dole ka yi ta kuka za kuna soyayya ba abin da za a soyawa ba zai ga da Allah lalace ba. Yasa dole kai ma ka hita waje, ba haka ba ai ba wani abu ne. Dole ka hita ka nemo, ka samu, ka kawo abin da za a ci da iyali. Na'am.
Sai tambaya ta ƙarshe malam, malam me hukuncin mutanen da suke cutar kansu kamar mai gida da dillali?
Ba ya da kyawu, cuta ba ta da kyawu. A yana tambaya me hukuncin mutanen da suke cutar kansu kamar mai gida da dillali. Mai gida ne da kuma mai dillanci, kowa na cutar kowa. Kowa ya da kyawu, an hana. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce la yuzlimu ko musulmi ba ya zalunta musulmi dan uwan shi. Da komi adalci ake yi, saboda haka ba daidai ba ne kai ka tauye ma mutumin da yake kula ma da sai da abubuwan ka, ka tauye mai haƙi har shi kuma ya kai shi ma yana mi ya yana gaya ma ba haka nan ba, ko ba haka ba, saboda ya san in ya kawo maka ba za ka baya wani abun ƙwarai ba, saboda haka sai ya kamanta shi ma ya hizge wani abu ce. Ya saida ma wani abu ko an saida maka shi miliyan 1, shi sai ya ce miliyan 1 da 50 aka saida, 50 din sai ya ɗauke ta, saboda ya san shi in ya kawo ko biyar ba ka bashi, sai ka ɗauki jikka biyu, na gode ka ji Allah sa albarka. Saboda haka mutane suke ja a kai wani ya koyi zalunci. In kuna kyautatawa, sakamakon rishin kyautatawa sai sa a yi abin da ba daidai ba. Yasa musulunci yake so a kyautata a kamanta. Dole sai ka danne zuciyarka ka kyautata. In ka kyautata Allah ba zai bari a cuce ka ba. Amma in ka bata sai Allah ta'ala ya sa wani shi ma ya rama. Domin kai ba kai daidai ba, ya za maka daidai? Allah ya kiyaye. Na'am.
An sha amsa su.
Na'am.
An sha amsa su.
To shikenan.
Sai da bara addu'a insha Allah.
Cikin almajiran da kuma gurgu ne bai da kawo yake bara taimako don saboda ya gyara kan shi.
Wannan ai tsakaninku ne mana. Ai ku ne masallacin ku ne. Sai a yi sanarwa. A gai.
Salamu alaikum. Akwai wani ɗan uwa da ya gurgu ne yake buƙatar taimako don ya gyara keken shi na hawa. Ya ce duk tayoyin sun lalace, yana buƙatar taimako don saboda ya gyara keke.
To a taimaka mashi, Allah subhanahu wataala ya taimaka mana mu ma. Allah ya biya mana bukatun mai shayi mana hawayenmu. Allah ka kara mana son juna da rungumar juna da tausaya ma juna. Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. Allah kara musulunci girma da ɗaukaka, kara makafirci wacewa da tarwacewa. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu cimaka mai albarka. Allah ka shayar da mu ruwa masu yawa masu albarka. Allah ka ba mu kasuwanci da aiki masu albarka. Allah ka raba mu da yunwa da talauci ya Allah. Allah ka ba mu arziki da wadata, ka ba mu kasuwanci da aiki mai albarka. Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. Abinda muke karantawa Allah ka sa ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Allah kada ka sa abinda muke karantawa sanadiyar shigan mu gidan wuta ya Allah. Allah ka sa ya mana sanadiyar shiga gidan aljanna. Allah ka raba mu da jahilci, ka raba mu da kafirci, ka raba mu da munafici da zalunci, ka raba mu da dukkanin mugayen halaye ya Allah. Allah ka hada mu da kyawawan halaye. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu gaba ɗaya ya Allah. Ka ba ka san mu lafiya da ƙasashen mu gaba ɗaya. Ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗin kai isasshe ya Allah. Allah ka sa mu zamanto al'umma guda ɗaya ya Allah, masu son juna, masu kamnar juna, masu tausayin juna ya Allah. Jami'an tsaron mu da inda suke Allah ka tsare mana su ya Allah. Allah ka kare su daga harara 'yan ta'adda da 'yan bindiga ya Allah. Mu ma Allah ka kare mu ka tsare mu ya Allah da tsaronka wanda babu tsaron da ya kai shi ya Allah. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta. Matasan mu Allah ka shirya mana su, samarin su da 'yan matan su ya Allah. Allah ka shirya da su shirya addinin musulunci. Allah ka ba su aiki mai albarka. Allah ka ba su kasuwanci mai albarka. Ka ba su ilimin da zai kawo ma kasan mu ci gaba ya Allah. Allah dukkanin matsalolin mu gaba da Allah kai mana maganin su ya Allah. Allah kawo mana ƙarshen su ya Allah. Allah ka raba mu da bakin ciki ya Allah. Ka raba mu da keta ya Allah. Ka raba mu da gaba ya Allah. Allah ka raba mu da fushi ya Allah. Ka raba mu da bacin rai ya Allah. Abin da ke bata mana rai ya Allah ka gusar da shi daga rayuwar mu ya Allah. Allah ka kawo mana abin da zai haskaka mana rayuwar mu. Allah ka kawo mana abin da zai faranta mana rayuwar mu ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ka tausaya mana ya Allah. Ka sa mu kare da duniya lafiya ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka amsa mana addu'o'in mu ya Allah.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.